Babu wanda ya san ka kamar matarka. Matarka ita ce marufin asirinka. Ko mahaifiyar da ta haife ka ba ta fi matarka sanin ka ba da sanin sirrinka ba. Domin yanzu a hannun da kake ciki akwai yanayin da in ka je mahaifiyarka ma za su maka kallon mahaukaci, ko baka da lalura ce da kai. Amma matarka ita ce Allah ya halatta ta ga dukkan tsiraicinka da komai, Allah ya yarda a yi wannan. Don haka duk wata sarautarka kana fita ana Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, sai ka yi kana takama. Hajjaji kallon ka kawai take yi. Duk wani takama ana Alhaji, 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 kana yawo da babbar riga, kana budawa, kana jin kanka, hajiya fa tana nan. Don haka ita matarka ta sunna ba wai abokiyar wulakantawarka ba ce, rufin asirinka ce. Ko da ake magana kaidi, kaidi, kaidin mata, duk kaidin matarka, duk zaluncin matarka, idan ka ja ta a jikinka, wallahi ba za ta yi maka ba. Ɗan uwa, ka saki jiki a gidanka, ka ja matarka a jiki. Ka daina barin shi ɗan yana gaya maka cewar wai idan ka ja matarka a jiki yarfi ne, ai bai kamata ba, ai kai kana da wani class ne da kai. Annabi Muhammad yana wasa da iyalinsa, yana tare ba irin wasan da ba sa yi na soyayya da iyalinsa. Su yi wanka da iyalinsa, su yi wasa da iyalinsa, su yi lilo da iyalinsa, ai nishaɗi da iyalinsa, ba abin da bai da iyalinsa. Ka sani cewar idan mace ta so ta cutar da kai, wallahi shi yafi komai sauƙi, musamman matarka. Kuma ko da mace tana da kaidi, idan ka ja ta a jiki, ka tarairaye ta, kaidinta ba zai tasiri a kanka ba. Idan kana kyautata mata, kana ba ta fuska, kana ba ta dama, kana yin hira da ita, kana jin damuwarta, kana biye mata, baka hantar ta, baka janye jikinka daga gare ta, to ba wani sharri da zai tasiri, domin kuwa tana jin ƙaunarka, tana shiga a zuciyarta. Amma kana nisanta kanka da matarka, da wa kake yin koyi? Sayyidina Rasulullahi ba haka ya koya mana ba. Ya fi kowa jan iyalinsa a jiki, ya fi kowa tarairayar iyalinsa. Nana Aisha tana gaya mana irin yadda Annabi yake soyayya a cikin gidansa da yadda suke yin soyayya da mu'amalar auratayya. Dan uwa, akwai wayewa da ta wuce wannan? Duk wani koyi da za mu yi a gurin manzon Allah za mu yi shi. Dan kana fita kana haɗe matar kare, baka bata lokaci, kullum kana kan waya, kana fita gurin abokai majalisa, kana chatting da ƴan mata, baka koyi da manzon Allah ba. Baka sama kanka farin ciki ba. Ka je ka saki jiki da iyalinka, kai wasa, kai dariya, ku hira, ku tafa, ka goya ta goya ka, ku carafke juna, ka tsokane ta tsokane ka, shine aure, shine mu'amalar rayuwa. Wanda a yanzu mazajen nan na Hausawa duk an caccanza, an fita daga tsari. Ko bata iya ba, kai ne zaka koya mata. Kai ka je kai sindindin ka ce ita ai bata yi maka ba. Kai ne fa shugaba, kuma kana so kana cutar kanka. Ai koya mata zaka dinga yi har abin ya shiga jikinta. Baka ji ba.